Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kowa ya shara masallaci ai zai ta kasuwa. Au, malam.
Bawa Allah.
Sannu.
Da daga nan.
Ah, malam da na taba ni mana la. Dan goge mun zunufin nan daga wurin. To astaghfirullah. Baka san ba ɗaya ba ne ba ni da kai ai ba iri ɗaya ba ne ba. Kake zuwa kake taɓa ni. Malam, kwambesi.
Zuba. Ni fa kakka zuban min da mutunci da daga nan.
Ah, malam. La ilaha illallah.
Wa ya ce ma ka shigo min cikin gida ne?
Innahu ala rajaihi laqadir. To malam, kuma dan na shigo cikin ka wani cikin gidanka wani abu ne? Me na ga me a cikin roban da ruwa? Ni fa malam tsaya. Har ka zo kana ta wani wannan ina na ga na yi maka gaisuwa na ce maka kwambesi na ga baka an samu ba, ashe fa ko sai an muku gaisuwa duka mutanen gari. Ina yi ni?
Durin waƙa. Ka ga bigi daji sha sha sha.
Au, malamai.
Tun da nake dan Daudu bai taba shigowa cikin gidana ba sai yau. Kuma ba na fatan ka ƙara shigowa dan ba na haɗa alaka da ɗan Daudu.
Allah?
Yi ka fice ka ban guri da Allah.
Malam kenan. Allah sarki malam. To kai ba ruwanka da 'yan Daudu sai wa kenan?
Ga mutanen kirki na. Ga mutane nan, mutane masu daraja, masu mutunci, masu kima.
Malam, ina ka baro kuma hadisin da Annabi ya ce karuwa mata ba kare ruwa ta shiga aljanna?
Kai durin waƙa, ba inda aka ce a kira karuwa kai tsaye a cikin hadisi. Kaga bai gidaje.
Sai ka ce Malam, ko kai ma goyon wannan ɗin ne.
Hadisi 66 ne a kaina.
'Yan duniyar. To malam, dama ba komai yake tafa da ni ba. Wallahi kaga kasuwar ta ce ina tunanin kamar an samun hannu.
Dai ba za ka bi Allah ba, ba za ka bi Ubangiji ba, ba za ka bi ka'ida addinin musulunci ba, dole ka ga an sama hannu. Kullum fatanmu in ka ga mun yi adda muna cewa masu kyautata niyya da masu kyakkyawar zuciya Allah ka hore musu, masu mugun tanadi akan mutum Allah ka matse su, masu ɓata 'ya'yan mutane.
Amin.
Kai ka dube ka garsa keken ƙato, ka ɗauki ɗan kwali, Allah ya yi ka zubin 'yan damba, zubin da za ka je ka nemi halak ɗinka, amma ka noke murya ka sa ɗan kwali.
La. Malam, kai kwa na ƙwarai ne? Ko kai ma wagan bari ne? Nan fa kake duka mun bakar fa fata ce fa nan. Ko shari'a za a yi wa billahi lazi kika ce ai aka ce na je kotu na ce kin taba min nan, wa billahi lazi sai an daure ki. Dan ba na haƙuri rahin mutuncin da kai mun kamun fara waƙa asa tambayar da ta zo da ni.
Kai.
Na'am. Wai.
Za ka ci uban
A sai ma kai ka ce ba ke ba. Har ne saurin juyawa dan ƙara canza sunan. La.
Durin waƙa.
To an ce da duk wanda ya zaɓi wani bai rama ba kansa.
Kaga, Kai ina da manyan baki wanda za su zo, don Allah ka zuba min da mutunci.
Kuma ku ne malamai. Au.
Na roƙe ka duka wa Allah ka wa annabi ka fita.
To malam, ni ina da tambaya, ba na ansa sai in wuce.
To.
Dama malam aka ce wai idan irin mace wai ta bar kanta a waje irin bata ɗaure ba, aka ce shi ma kamar tsaraici ne ko shi ne ake cewa mata su gyara.
Shine sai ka ga iskokai, ka ga mace ita kaɗai uwa na mata kiɗan garaya.
Allah sarki.
Eh.
Ni ko malam wai kamar wannan da ya dan fito waje irin na nan ba matsala?
Hula za ka nema, bawan Allah. Ka nemi Hirami.
Hula kuma? A wallahi ba gurin zaman ta ba ne hula, kamar ya wani hula. A wallahi ba gurin zaman ta ba ne. Malam, ni kake sa ma raina ya ɓaci in dinga hawan jini ya motsa mun je gurin likitoci alabashi wayan kuɗaɗen nasu zare. Ni
Rubutun sha nake a ciki saboda muna son Allah ya kawo mana kyakkyawan gwamnati wadda za ta ji kan talakawa.
La haula La haula wala quwwata kake rubuta maganin baki?
Na fara rubutun sha. Ka zo duk
To in ka hada da wallahi asmika minan nas da warafa ana makanan aliya ka wanke mun ko zan samu ɗaukaka.
Ka san wannan kake ta ɗaura ɗan kwala a kanka. Wannan addu'a da ka faɗa mai falala ce, mai muhimmanci ce.
Ah mala, ai na yi karatun Islamiyya.
Allah.
Wallahi na yi karatun Islamiyya lokacin ma makarantar ma kama karatu. Aka ce in faɗi suna na da Larabci, na ce eh Ismi Nuruddin Muhammad. Sa garejin Salamasta a huta lafiya.
Kai wurin kwaka gareji kuma a isimi. A wanda Larabci ka ji an ce gareji?
Wai irin wai ni unguwar mu ce garejin shine na ce garejin Salamasta a huta lafiya.
Oh.
Malam, ni fa ba wannan ne ya kawo ni ba saboda ina da abin yi. Zan shiga mai faɗin saboda in tattauna da 'yan uwana mai biyan wannan. Kasuwa ta ce ta doya ta tsaya malam.
To za a
Shine ma na ɗan soyo kaza. Na ce to bari in sako maka da 'yar doya alabashi in zo a sai ta za.
Kai, rahin fahimta ne. Ai ku wani zubin ce wallahi har na fara ƙoƙarin ku sana'ar ku tana da falala kuma akwai buɗi a ciki.
Allah malam. Dama shine na ga malam wata mai tuwo a gefe na. Jamila ya Taraban nan.
Shine nake son a jefe ta. A watsa ta da kayan da ta koma garin su ta ji Kano ya ta mata ɗaurin hunhun goro, ta ji ta kamar a cikin wannan gurin da ake kai 'yan mazan nan, ta ji ta kamar haka ta sallama min ta bagari. Anya malam ko ba yunwa kike ji ba dama? What? Ma malamin da ina ga wallahi wa gambari ne. To dama an ba wai uwa ka baki na an gozo mace bata tausa min ba, gashi suka ta baki nake. Malam. Na ce to me isa baka yi aure ba kake zauna haka katulan makatulan? Kai ma fa shaura ka ɗan ka koma ɗan 50 ɗin nan. Wallahi shaura ka ɗan malam.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
To me ya rage maka kuma?
A.
A 50 me ya rage maka? Kawai fa ka fita bakin titi ne ka ɗora kasko, ka ɗan ɗaura zani, ka toye wannan doya, shine kawai bai rage maka ba. Haka fa yanzu na ga girki baka da masu yi ma ake yi.
To haramun ne? Aure da mutuwa da kake ganin sa lokaci ne da shi. Idan Allah ya kaddaro ba yadda za ka yi. Kuma ina bincike in zaɓi ta gari.
Gaskiya ne malam.
Ha? Ka duba nan Malam Bello da ya auren ita ta babbaka mai wuta. Iya ji iya gani ya ƙone uwa gawayi.
Amma malam, wacce za ta aure ka ta san abin da ta aura, wallahi ɗan 50 ta aura. Na ga ka iya girki.
Ha? To haramun ne?
A wai da na ji kana ce kiran ka sunan ka na mace, kai ma kawai ka dinga ta Amerika. Wallahi ga kanan gari guda mun gani.
Kai, kaka ga ka kawo min abin nan. Kaga na baka fuska kuma ka ce min mutunci.
To me abincin mutunci? Kai ma fa ba mata gare ka ba, sai ka dinga ihu wai kai malam. Malamin ma ina ga ba na Allah da Annabi ba ne. Na ga haka iya tuka tuwo. Mu malam ka kake yanka albasa da kanka?
Kai, shi min mutunci ka shigo ka yi har cikin gida ko kuma aiko ka aka yi. Ka ta mu fara warware ma maganar da kai. Da ka ce Jamila ita ai ta tsaya ga Allah, ta tsaya ga Annabi. Duk abubuwan buɗi za ka gani a gurinta, amma kai dai asara. Me yake da suna hasada da baƙin ciki sai dai ta tsaya a gurinka. In za ka bi ka ajiye ka dawo kan sunnar ma'aiki sai ka ga Allah ya buɗa maka.
Sallallahu alaihi wasallam, mu ɗin aka ce Annabi Muhammad sai mun ƙarasa. Malam dama ka iya lasta haka baka samu ka dan samu guri a Freedom ba? Ai da ka samu ka dan tura mu in kai musu sama a gidan rediyo ko guda 10 a ji. Ko? To malam yanzu ya ake ciki? Ya ake ciki kan buƙatar ta?
Ai ka sa ma ba abin da zan yi maka.
Kamar ya? To wa billahi lazi zan tara ma jama'a na unguwar nan.
Wallahi ba abin.
Wa billahi lazi ba a banza nake ba. An kawo ma abinci ka haƙa hani'a ga kana hattin ban ya taso malam. Malam gari guda kenan. Malam wannan da motsa ce aka yi karo da ke ai sai lahira. Yanzu za ka yi mun ko ba za ka yi mun ba ne ba?
In za ka tsaya a kan ai abin ma'aiki zan iya ma akan komai.
A ai na faɗa ma ni duk duniya ba da abin da nake ƙauna irin Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Wallahi da an ci Annabi Muhammadu ko menene sai in yi shi.
Sallallahu
To malam kai mun da manzon Allah din.
Sallallahu alaihi. To. Ina an zo nan. Zan taimaka maka a abubuwa guda uku.
To malam.
Na farko ka riƙe gaskiya. Na biyu kuma ka rinka yawaita salatin ma'aiki. Na uku ka ajiye daudin nan.
Ajiye daudin.
In ka ajiye daudin ma aka zo siya ake yi. Ba sai ka yi rangwadaran matsalar daga daudin sai kaga an fara nemo abin nan da ba son faɗa ake ba. Sai ga ana kaga kana yawo da basilin a kwalba. Kaga idan ka fara shiga yawo da basilin kuma kai sai ka yi nisan kira. Amma yanzu
Allah tsare gatari da saran shuka mala, ai dama ba hanya ta bace ba. Ni yanzu kawai tun da dai ma na ga dai abin naka gaba ɗaya kamar wani ka zo min da wani kabli da ba'adi kana ta wani kwane-kwane, ina gama kai ma a wannan ne. Me ake cewa? An tuna min namiji.
Kai ya kake zungura ta uwa ka samu.
La. Au, ashe fa da bambanci. Ya haƙuri. Me nake so in ce tunda na ga kai ma alamun wagan bari ne. Dama dai na saba ciyar da yan iska na ci da kai sai an jima.
Kai ni ne dan iska.
To na ga baka.
Riƙe abin da ka kawo. Ka san Allah ni kai na tsohon tantirin dan iska ne.
Wa billahi lazi malam ka taba ni sai ka ga hau.
Kawai na shiryu.
Wa billahi lazi kina taba ni zan kira miki ruwa. Ciki gare ni wata 9 da ke sai ki zuba min da si ba.
A haka?
Kan me? Wata ban to da ba miki sharin ma za ki sake ni? In kina da aya tambaya kuma zan yi gaba kafin na wuce kai in wuce ki dinga tunanin maganar da na faɗa. Wani ɗayan baki an sa an wuce kai in ba miki da bashi.
To.
Wai babu in yi gaba.
To sauka lafiya.
To shikenan malam, Allah ya ma gashin lalle akan kwalta.
Ka ji dan iska. Amma dai dole nan ta soyi wallahi. Kai irin wannan da za su tsaya ga Allah ni kai na ba har rinka aiken siyo wannan abin ba. Kai kaka ballan ƙofa fa. La.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ah, ƙawata. Ƙawata ai sha'ani.
Sannu da zuwa, ƙawata. Daga ina kuma, ƙawata?
Wallahi daga mai faɗin nake.
To,
Wallahi Allah.
Yau kuma da me aka zo, ƙawata?
Ah, ko da me na zo ai ba baki zan ba. Ko da me na zo ba baki zan ba. Musa san ba biya suke ba. Sai dai ki zo ki zo.
Kin sa ni na miƙe.
Ah, dole ma ki miƙe. Dole ma ki miƙe, bari ma ki ga in sa jakata a kusa da ni in rataya.
Dan Allah ƙawa, ki buɗe in gani ko an kawo sababbi.
Wallahi an kawo, amma saboda na san na wancan satin ma baki biya ni ba. Ba zan iya ba, auren so ban ci nama ba, wallahi ba zan iya ba. Gwara in shiga duniya ala bai ma masu biya biyu uku su biya ni. Ke da ba kya biya, yau kwana 30 ba ki ba wannan.
Dan Allah ki buɗe in gani. Ai daga gani ake siya. Kika
Gaskiya ba zan iya ba ne, in kika ganna a lahira kai na akai.
A'a, dan Allah ƙawata, kin manta da mutunci da alƙawarin da muka yi?
Wai ke in tambaye ki ma dan Allah. Wai ke ce?
Ha, ni ce mana.
Matan ustazai kenan. Yanzu ke ce kika koma haka?
Me ya faru?
Ƙawata.
Me ya faru? Ba ki ganta da ya kyau ba?
Muna 22. Muna 22, shekara mu duk 22, 22 years, amma ke duba dan Allah shi gani. Yanzu ba zai haɗa ni da ni da ke ce ma sa'a da sa'a ne. Duba ki ga yadda kika koɗe. Lallai matan ustazai sai ki zauna.
Ban gane ba.
Ah, ba ki gane ba, za ki gane. Wallahi za ki gane.
To yanzu ƙawata, ki taimaka mu gani wannan magungunan matan, dan yanzu shi namiji san ga ina ta haɗa rai. Ban san me yake damun shi.
A tsautsayi ne za miki da kaddara. Rabon wahala ce dama za ki shiga, dama an ce inda rabon ko iza wuta ne sai ya kai mutum.
To yanzu
Amma in ban da haka, me za ki zo ki kwaci wannan ustazin? Me za ki da ci? Me kika gani a jikin sama? Ba karafunan ba. Sai ki ta soyayya, ƴar soyayya. Nan fa na ce ki auri Elbash. Ga yaron nan da kuɗi a gurinsa, ga su nan da karafuna. Na ce ki aure Alhaji Sile, shi ma da karafi a hannunsa kika ki. Kika zo kika biya wannan tuta, baka tuta baka isa. Ki zo ki ce za ki zauna. Sai ki zauna wahala ta kace ki ban ga zan iya ba, ni tafiya zan yi. Dama zuwa ne dan ga lafiyar ki.
Ƙawata, dan Allah dan Annabi ki tsaya. Kin ga yanzu a garin nan ba wanda zan kai wa kuka na in share ma hawaye in baki ba, ƙawata.
Ah, to ashe ina da rana lokacin da na baki shawara kika ki ɗauka fa.
Ai yanzu dole in dawo gare ki, ƙawata. Saboda na ga namijin sai haɗa rai yake.
Kaɗan ma kika gani su wasan nan da kika san sabis ɗin waya ba fa mutunci gare su ba, musamman za su ɗan leƙa su ga ke yin su ake yi. Zan faɗa miki sai kiga da sun haɗe rai. Har wani kira yake ci a yi kira abokanansa, bari ku ce in kira ta yanzu za ta bani haƙuri ta ce "I love you." A gaban abokanan sai buɗe asibirin ya tsinka ki bayan da zaki. Wani soyayya sai ki tsaya ki ji soyayya, soyayya wahala. Zan dai taimaka miki ba don halin ki ba kawai ne in wuce. Amma billahi lazi akwai canji.
Akwai, shi yasa nake son ki.
To.
Ƙawa, ki bari kawai, ina cikin tashin hankali, ƙawata.
Ah, dan ma fa ke ce wallahi da wata ce sai na faɗa mata magana in ce wahala ta fi ƙaruwa inda take. Yau sai za ki zo ki riƙe wa ki manne wa ustaz. Ustaz ɗin me? Ga wannan.
Kina bani labari wannan tsohon saurayi na kan ce yayi kuɗi.
What? Ba a magana ana sallah. Kin ga wannan?
Eh.
Shakundin kenan.
Ni kuma shakundin.
Ah, na ai ƙarshen magana kenan. Idan kika tashi wannan ki nemi zuma ki fara saƙa. Ki juye rabi a ciki. Kin gane? Ki ɗan ƙara mata ruwa. Idan kika tashi ki ɗiba ki sanya kayan ki lef za ki ji ki ba magana.
Allah ƙawata.
Iso sittin.
Eh, godiya nake. To ƙawata, yanzu dan Allah fi sabilillah an ce min akwai wani magani na mata wanda yake.
Ah, ke kuma yan wulakanci su da ban yi niyyar baki ba.
To.
Ga wannan.
Wannan shine.
Kin sata tabara? Ina irin fararen barin nan yan tsena.
Eh.
Ki samu aure. Ki samu ki gyara ka ki sa komai.
Eh.
Ki ɗan ɗaga bakinki sai mai ka ki sa komai a ciki. Ki jefa wannan. Ki ci ya samu minti 30 ki ji yadda kasusuwan za su ansa. Wa billahi lazi kowa zaki dan ya love.
To yanzu ƙawata, misali yanzu. Kin ga yanzu.
Ke ba ƙara miki zan ba, na san dai duk magana ki a ƙare ƙare ne, ba zan iya ƙara miki ba.
Ƙawata, yanzu da tattabara kika ce.
Wannan tattabara, wannan kuma zuma.
To. Na gane. Yanzu ƙawata, yanzu misali ki tafi in za mu yi waya kawai. Daga ƙarshe dai za mu yi waya.
Ba dai wasa.
Ba wasa.
To shi kenan. Bari in baki wannan.
Ƙawata, ki kai da gida Ai ina Bayan da zan yi in ga wannan alhajin ko gaisuwa.
Wannan shi kuma? Ah, kawai dai ki murkushe wannan.
Ai inda aka ci an tara timawa an raba na Shagamu, ai ba magana biyun baya, sai dai ki ci gaba da haƙuri da kaddara. Ga wannan. Wannan sai kuma na ban miki shi kyauta.
To ni ƙawata wallahi na gaji, so nake in bar nan gidan ƙawata.
Sai ki zauna, wahala ta karuwa da ke. Wannan sai kuma abin da zaki kin san kaza ko kashin ka ki Sai na dawo.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Au.
Kai, waye wannan?
Ƙawata ce.
Talatu? Kawai?
Ƙawata ce.
Da daga nan.
A'a.
A Abuja take a zaune.
Dan sake ni.
In sake ka? In kama kwarto in sake ka?
Waye kwarto?
Ƙawata ce mai gida.
Kawai ki?
Eh, Abuja take a zaune, zuwa ta yi shine ta zo muka gaisa ta kawo min tsaraba.
Au, wai mijinki ne?
Eh.
Duk na yi tunanin mahaukaci ne daga Dawanau. Nan wai da wani ɗan abinci zan bashi ya sake ni. Kin san mahaukatan nan.
Ni ne mahaukaci yanzu ke Talatu?
Au, ai ban sani ba ne ba. Ai ban san wai kai ne mijin nata ba. Ai ban sani ba, da na sani na faɗa. Ashe ku ne masu garin.
Ƙawata ki gaishe ta, ki gaishe shi, mai gida na ne.
Au, shi ne hankali. Dan sake ni to. Timi, ina yini?
Burin waƙa. Kai, na fa fi ka iskanci.
Kaga.
Yanzu Talatu, saboda rahin mutunci ki ka zindime man kato cikin gida kusa da turakata ki ce kawai ki ce.
Mace ce fa.
Wannan?
Kaga. Ah, ina zuwa dan.
Wallahi sai na laluba.
Ina zuwa.
In ma ka yi zan gani.
Sake dan saka Ina zuwa tukunna, dan sake ni.
Sai na laluba.
Sake ni. Bari in rufe wannan ina tukunna.
Kai, me kake rufewa?
La. La.
Ƙawata ce, budurwa ce, bata taɓa aure ba mai
La. La ilaha illallah.
Bata taba aure ba.
Za ka ƙone tun kafin ka mutu. Wa billahi lazi za ka ƙone. Sake ni kai.
Ke tun da kike kin taba ganin mutum ga kansa namiji ga gemu ki ce kawai ki ce?
A'a, ka san da eh, baiwa ce, Mata maza ce.
Baiwa ce, ba kowanne yake samun irin wa'annan ba.
Mata maza.
Eh.
To abu biyu ne da kai kenan.
A'a, ni ɗaya ne.
Tsaya na.
Wallahi ɗaya ne.
Ai
Saka mun kayan kuɗi na. Kai na fi ka hau, wa billahi lazi na fi ka hau da hauka. Ni ka isa kare na, sake ni da Allah.
An ƙi a sake.
A ba za ka sake ni ba?
Ka shigo min cikin gida haka kawai saboda baho ne ni in baka ka wuce.
To shi kenan.
Ban gama duba ba me kai.
Har ka sake ni.
Saboda ita kanta wannan zargin ta nake.
A'a.
Ƙawa kake yadda ki kira waya.
Kana kana. Me wa'annan?
Magunguna ne.
Hello officer Jamilu.
Ayya.
Dan Allah turo min mota uku. Wani dan iska ne zai mun rahin mutunci. Ya yi tunanin abin za nake a garin. Eh, nan yankin nan baya bayan. Aka ce ba ka ji, ashe ƙaramin dan iska ne.
Iska wannan.
Sai ƙaramin dan hau ne.
Manya ne da ku na sani. In mutum yana riƙe da basilin ɗin nan shi kenan.
A banza za ka wulaƙanta ni da. Ke sai ki zauna zaman kaddara, zaman wahala, Allah ya ji rai.
To shi kenan, ƙawa, sai mun yi waya.
Allah ya ji rai dai, sai dai a biki ta'aziyya. Kai kuma huhun ma hu hadda ta kuma ta. To ba billahi lazi baka taɓa banza ba, dole sai mun je kotu ka biya kuɗin da ka kama ni.
Kai. Zo nan, riƙe min nan.
Yi haƙuri.
Ni da na zauna a Lagos shekara ta 6 a ƙasan gada.
Au.
Allah ne ya taimake ni ya musulunci ma karɓarsa ne a baya.
Awo, ashe kai ma dan hau ne.
Amma Kai lamba ɗaya ma wallahi.
Allah sarki, ka ce ka zauna a ƙasan gada.
Bara in gwada ma ka gani. Kaga
Awo, taɓa ni za kai?
Me abin ta in ba tsirara ba shege nake.
La, Haka ake yi a gidanku, a garinku?
A'a.
Daga Zaria kika auro sa?
Ka yi haƙuri ya tafi.
Ai kafar ki kafarsa dan tunda ban yadda ba.
Ta fi nono fari, dama ta fi nono fari. Auren kaddara, ga masu kuɗi na zan haɗa ki da su, su aure ki, su yane ki, su sa ki a cikin gida mai wannan duba ba ki ga wannan kangon. Ni ko kutiri zan kiwata ba zan ajiye shi a nan ba, dala suke ni dala ɗan rena hankali.
Ye.
In ya baki takardar yana waje ina jiran ki.
To na kin ba ta takardar. Kai duk inda Allah yi ka ina ga munafiki ne kai. Ka kashe aure ya fi 10.
Kamar ya A na ga bai cancanta ba, ana zalunta ɗaya ba. Ai ko kotu ma ta yadda a raba. Sake ni da Allah. Ana takura min riga, da Allah sake ni.
Wannan hukunci ya kamata in yi ma ne.
Ah, ka taɓa ni ka taɓa wa kanka hau.
Mai gida ka yi
Dan wallahi ko ba ci ba zan baka ba. Kana taɓa ni wa billahi lazi yanzu yanzu nan zan sa a yi mun mota uku ta 'yan sanda a nan ka ga gata na. Kana tunanin a banza nake a sha? Allah suke ni Allah ɗan raina hankali sai kama na kake kana jin daɗi.
Kana jin daɗi? Me abin jin daɗi?
La kai.
Ba za ka gani.
Kai la.
Wallahi sai in ma tsirara a gurin nan. Billahi lazi kuma sai na ga mai kai. Wallahi na ga mai kai. Tunda a cikin gida na kake, kowa za ka kira na yadda ma kake. Ubanka. Duk wanda za ka kira, ai turaka ta ka shiga. Turaka ta ka shiga. Ubanka wallahi. Ko uban waye zai zo a ƙofar ɗaki na ga ka ga iyali na ki kira shi.
Ke dai kina gani ke ce shaida.
Eh.
Shikenan. Rike min nan.
Ki haƙuri.
A riƙe min nan, ina da ai aska ta rashin mutunci, riƙe min nan.
Ba aska. Kai tsohon dan daba ne ni fa.
Wa billahi lazi. Rike min nan.
An yi ya fara da mu wallahi.
Rike min nan. Yau yanzu za ka ga hawa, riƙe min kwarto.
Kwarto. Mu shiga ka ga kwarto mu je. Ayin ka biye wannan sanyin sai ka yi na ɗaki daga ci safiya ce wallahi.
Wallahi mai gida, Allah ya tsare, za a fita ko?
Amin.
To wallahi mai gida, ya kamata ka dinga rufe idanka. Kar ka ga kowa a hanyar nan, mai gida.
Ai ni ina tabbatar miki da cewa yadda garin nan Allah ya kawo mana sauyi mai kyau. Mutane suke ta zuwa ana musu rubutu ana ba su ai ɗin nan, ai yanzu kin ga buɗi ya samu. Ina son dama zan yi magana da ke. Kuma sai na rasa ta yadda zan fara miki bayanin nan. Naga kuma bai kamata a ce sai dai ki gani ba. Sai na ɗan gaya miki. Duk da cewa Allah ya halatta mana wannan abu kuma ba wani abu ba ne ba. Idan an ɗauki abin nan za ki ga duk iwa kai ne, taimakon juna ne. Ya kamata a ce kun ɗan samu aboki hira a gidan nan. In na tafi sai in ta kewarki in ce kin ga watakila ke ga ki za a iya zuwa a sungume min ki. Tunda ba wani auki kika cika ba.
Gaskiya kuma akwai ƙannina ai, wa'innan samari guda uku na sai su zo su dinga taya ni kwana.
Ke me yasa inda ake haska miki ba kya fahimta? Ba wai kannan ki ba, ai abu ne za ki ga tunda musulunci ne ba mu dama. Ayan nan kullum ina maimaita ta, ko jan sallah ita nake faɗa. Allah ya yarda cewa ɗaya, biyu, uku, huɗu ɗin nan duk sai ki ga an zama aminan juna. Mutane ne suke fassara da shi wani abu. In an ce abokiyar zama yake ga ana faɗa. Ya zamto ga ɗakin ki ga ɗakin ta. Ko ba haka ba?
Maƙwabta?
A'a, ba wai maƙwabta. Kai. Ke yanzu ina ga da safe ki yi shara ko ki wanki ki waye, amma ya zamto cewa ke yau in kika yi, gobe ki zauna ki samu kujera ki ɗora ƙafa, ita ma ta zo ta yi shara, ta yi miki girki, ta ɗora miki ruwan ɗumi, ki wankan ki abinki.
Ayya mai gida, na fahimta, yar aiki ka ce.
Kai, ke wai yar aiki ya yar aiki? Ai aminiya ce. In ta zamo sai ki ga kun fi shakuwa da ita sosai. Wani zaman ma ya ku fi ni, sai ki fi ni morarta. Billahi lazi sai ki fi ni morarta. A'a. Yanzu sai ki ga kin ga gidan Alhaji Shaibu, wallahi sai ki zaciya da kanwa ne. Ga gidan Mahadi. Ita ma in suka fito sai ki ga har tafawa suke a waje. Ki ga duk inda za su ga hijabin su iri ɗaya, ga ɗan kwalin su iri ɗaya, ga rigar su komai iri ɗaya, musamman ran sallah wallahi.
So dai kake ka kawo min ƙawata.
Ƙawaiki.
Ƙawata Laminde mana. Ta taya ni zama.
A'a, ba Wannan ba lamun daba ce wallahi. Ba lamun daba ce. Abin da nake nufi. Ina son ki sa abin fahimta akan a gidanmu mutane nawa kika sani?
Hudu.
Hudu ko? Kowace da ɗakinta. To, ke ma ina son ki koyi, kuma wannan abun ba matsala ba ne. Ke ma ya zamto ga ɗakin ki, ga ɗakin ta, ga ɗakina. In wannan Asabar aka ci Asabar sai a ci Laraba. Ko ba haka ba? Ga Abuja ga Lagos.
Duk na fahimce ka yanzu.
Yawwa!
Gaskiya wannan maganan ba zai yiwu ba. A nan gidan, ina gurin da za ta zauna a nan tsakar gidan ma gashi nan ɗan ƙarami bai ishe ni ba. Ni kaɗai ma a nan bai ishe ni ba.
Bai ishe ki ba?
Ba zai yiwu ba ka kawo kishi a nan gidan mai gida.
Ke wallahi tunda Allah ne ya faɗa. Yanzu na fahimci limancin nan bayan mai mata ɗaya ne kai ba so ake a bi ka ba. Da ka miƙe ka ce sau sau sai ka ji wannan ya ce wai masallacin waye zai je alfanda, wannan ya ce ma masallacin cikin gari zai shiga. Amma idan ka samu kai huɗu ka tsaya a gaban nan, kai kanka ka fi kwarjini. Dan Allah da annabi ki mayar da hankali kan maganar da nake miki. Na fi so idan za a yi abin nan ki zamto ba a zalunce ki ba, ba a zalunce ta ba. Shi sa saboda abin ma saura kwana 6. Eh mana.
6?
Kwarai da gaske. Shi sa
Tukunna za a gaya mun ban shirya ba.
A'a, yanzu ai da ragowar kwanaki. In so kike a ƙara sai a ƙara kwana ɗaya ya zamto rana ito a yi. Ko ba haka ba? Sai ki ƙarasa kintsawa ki shirya. Wallahi tallahi, amma a ce ki yanzu shekara 18. Yanzu in na mutu waye zai gajar? Sai dai kawai abin iyayenki a ta raba musu a su kwahe min dukiya. Kuma Allah na gani na tara kuɗi wallahi. Nan da kika ga gidan nan da nake kawai dai mutane ne dai suke mana kallon haka.
Amma ni na san me muke mu. Kowa ya ganna ai ya san ba yunwa.
Mai gidan.
Na'am.
Kaina ya fara sarawa.
To ki sha Panadol.
Ka je.
Eh?
Sai ka dawo za a tattauna akan maganar nan. Yanzu kaina juyawa yake yi. Ba ma gani nake yi ba ƙarshe.
Ba gani kike ba?
Ba na gani. Ka bari sai ka dawo.
Kin ga. Da Allah wannan abin kar ki sa ya je ya bi ya tayar miki da ciwon ki. Kin san kina da asma, kina da hawan jini, kina da ulcer, kina da five alive, five hyper, kin ga rabin jikinki kwanaki haka yake motsi. Billahi lazi. Da Allah ya taimake na rinka miki tofi ya dawo. Kin ga duk irin cututtukan nan da zamani ba wanda baki. Ba na so a ki raba mana hankali. Ina yawan zuwa biki kuma ga zuwa asibiti. Dan Allah ki kwantar da hankali. Ki sa wa zuciyarki ruwan sanyi. Ai abin nan cikin lafiya a gama cikin lafiya. To.
Gaskiya ne zai bayan da zai yiwu ka kawo min kishiya wannan cikin gida ba zai yiwu ba, zan lamunta ba ko kaɗan wallahi. Haba.
Wannan ziga ce. Ban san ki tunda muke da ke ban taɓa shata miki magana kin ce a'a. Shi sa kullum nake ƙoƙarin kyautata miki. Kazar da kin tambaya in kawo. Dan abubuwan nan anko ba wanda ban taɓa miki. Amma ni na roƙi abu a gurin ki kin ɗaga hankalin. Yanzu ki duba satin baya ƙawayen ki uku ne wa anko. Uku na haɗe ku dama duk take-take na saboda ni ma in kyautata miki in na kawo buƙata take a.
Gaskiya mai gida, ni dai in dai da a yi kishiya a nan gidan ba zai ma yiwu ba. Bayan da zai yi a ce kishiya a nan cikin gidan ba zai yiwu ba. Yawwa.
Dama idan aka kaɗa hagu sai a kaɗa dama. Ku ne kuke jawo irin irin ku ne sai ku ja mutum kaga ya ƙara aure a Bauchi, ya ƙara aure a Kaduna, ya ƙara aure a wannan duk ba sai an yi taron jama'a. Kin ga inda a ce irinsu na biye musu da ba za ki sani ba. Sai dai in ce miki za mu je mu yi rubutun sha, za mu yi wa gwamna wani rubutu in wuce. Amma da na fito na gaya miki gaskiya ta bata ƙwace ni ba. Kar in zo lulluɓo wani abu kuma a zo a ce ban kyauta ba.
A ji magani. Ni dai gaskiya ba zai yiwu. Yawwa.
Kai, kai, wallahi rasa wannan irin tunani ne da mutane. Ke kin zauna gaba ɗaya ko ɓari babu, ba dole nemi mafita ba. Alhamdulillah. Gaskiya yanzu na tabbatar da cewa na yi aure, ana kula da ni, ana biya mun buƙata yadda ya kamata.
To bari in sa maka.
To hulan ma ba za ki bari.
A bari in sa maka dai.
Kai, kai, Allah ya saka da alkhairi. Kai, gaskiya da kike kyautata mun, dole ke ma in kyautata miki. Ki miya ki sa tantakwashi ki nemi don kwalelan kifi. Ke maimakon 200, 500 zan baki. Ki shiru kuma. Kai, wallahi inda a ce da ke na haɗu da farko ko, wallahi ba zan ba yadda za a yi zo ma in ƙara aure.
Haka ne?
Sai na daki na.
Eh to bari dai bari je ka maka saƙo a ciki.
Allah amarya.
Eh mana.
To ba komai. Kai, amarya, amarya. Ko da yake dole ne.
Ka ga wannan maganin?
Amarya. Wannan maganin me kuma?
Wallahi na karɓo maka ne saboda ka ga wacce matanka in ba ni ma suke ta halaka shi yasa na karɓa maka wannan maganin. Magani ne zai mai da kai kamar sabuwar mota.
To ƴar gidan munafukai. Daga auroki tun da aka kawo ki kina ta jike-jiken magani, ki jika wannan, ki jika wannan dan ki mallake shi, kin zo da salo. Dama haka ake auro ku ƴan Maiduguri gadon asiri.
Ke dakata Ladidi. Ba zan ɗauko mace daga Maidugurin kata nan ba, ki zo ki ci mata mutunci. Ke da na ɗauko ki daga Akwa Ibom na gaya mutane, wa ya san daga inda kike?
To ba za ka sha.
Garin kuma yanzu garin kuma ba taka haye ni.
Ba za ka sha ba.
Tsaya malama, Dakata.
Ta je ta mallake ka.
Kin gama kwashe albarkatun ne shine duk na kawo jike-jike na zan bashi shine kawai zaki zo ki bincike a hannu.
To me za ki samu? Na riga na shanye, kin zo da iyawa.
Ha. Ai ko akwai abin da zan samu ana tunda kuka ina jike-jike na.
Amarya.
Sai ki haƙuri.
Amarya da nan, da nan. Kin san Wannan bakin ciki ne da hassada da ta sa a cikin zuciyarta.
Na fahimci.
Ba za ta taɓa mayar da hankali ba, shekara 23 ko kwai ba ta taɓa yi ba. Na je na yi aure na, yanzu kuma ana kwantar min da hankali, ke kuma kin zo kina ta wannan. Ke
Ta je dai ta kawo maka asiri.
In na biya take kahe ni zaki wallahi.
Kashe ka zan yi, tun da ban kashe ka ba shekara da shekaru, ban kashe ka ba sai yanzu, to ba za ka sha ba abin da za ka kai da maganin nan, ba za ka sha ba.
In ki ma ɗauko wani zan yi in bashi.
Sai dai ki ɗauko, in kuma kika ɗauko na gani zan zubar da shi.
To shikenan.
Amarya. Amarya, kwantar da hankali. Da Allah ya sa maganin nan ba wani korarta zai. Dan wannan maganin ya fiye min ita. Duk kin je kin cunkushe ni, kin sa ni a cikin gosulo, yanzu an fitar da ni fili dodar, zan ji ni waji can yana sulo, amma yanzu ki zo ke kin fi son da yake ganin ni na kare karkaf ko?
To dai sai a yi mu gani. Sai a yi mu gani.
Ke.
Ka bani guri.
Kishi ne.
Kai ka ƙyale ta.
Eh wallahi. Ni abin da nake so ma in gaya miki. Yau ƙarfe 4 zan dawo.
To shikenan, kar ka damu, sai ka dawo.
Yawwa, ki rinka mantar da wannan shiririta. Ita dama bakin ciki ne da hasada. In ban da bakin ciki, ladan noma ce fa.
Na ga alama.
Wallahi Allah, ni yanzu wannan matar in ban da dole, billahi lazi yanzu ta higa ɗaki kai wata haka sai ka ji ɗakin sumumumu. Duk ya sindike da wari. Amma ke tun da na zo ko ina kan shi, billahi lazi. Ai da wuri zan dawo. Abin da nake so da ke, in kin yi miyar kifin nan sai ki ɗaga shinkafa ki samun kifi na a ƙasa. Saboda biyowa take ta ga me muka siyo, me muka yi wannan, ai dai ta gama dumurmur muna murmure.
To shikenan baby, sai ka dawo.
Yawwa. Yawwa, A dakata, yau ba wannan nan kawai sai ki ce sai kin da daga nan in dinga gani. What? Wayo Allah, wayo Allah na, wayo Allah na. Yawwa, daga Wayo.
Sannu. Sannu.
Amma da yana ji kuku na riƙe wallahi.
Sannu.
Wayo Allah na.
Sannu baby.
Wannan abin, amarya, dakatar da shi za a yi sai da daddare.
Eh. A bari in ƙara maka.
A a a. Ai, ki kwantar da hankalinki. Ki shigo mana, me abun wani sunkuru? Ni da gidana irin wannan gidajen ina da su a unguwar nan sun fi 40. Wannan abin da ya sa kika ga na zo nan saboda ya fi bayan gari. Ba ruwanka da yan tsuru ko munafunci. Sai ka yi uwa ka sha kwana. Kin ga duk wanda suke ba gani za su yi kwana muka sha. Yawwa, baiwa Allah, kika ce da me da me kike siyarwa ne?
Wallahi atamfofi ne su Su turaruka.
Siles. Yawwa, ai ina son in samu irin ku. A tamfa nan gaba sai kin buɗe gaba ɗaya, so nake in buɗe miki supermarket. Me sunanki? Asa Party Plasma. What? Ki kwantar da hankali.
Ai ka sa ni na ji daɗi.
Wallahi.
Amma kuma ba wani matsala kake gani?
Ke. Fa a nan fa da ni ake naɗa mai unguwa. Duk wanda kika ga ya zo unguwan nan yana min biyayya, har ƙasa zaki ga ana biki ga a baya ba. Nuna ne uwa ba tare muke ba. Amma kuma duk wanda ya ganna a unguwan nan yana ganin mutunci na. Abin da nake buƙata a gurinki, ki bani haɗin kai. Wa'annan kayayyakin a satin nan sai an fara turo miki su a baro. A me kike siyo kayan? A Kwatano? Wajen Mahabi jikan Lagos ko wane ne? Duk mutane na ne.
Ba ma haka. Yanzu kai me kake buƙata, me kake so?
Sarki, an zo gurin. Billahi lazi ina tafiya kawai, kin san haka Allah yake haɗa mutum soyayya. Sai na ganki sai na ji zuciyata wa an sa mun askirim. Sai na ji wani sanyi, sai na ji wani burr a wando. Wallahi na ce to wannan duk yadda aka yi akwai ayar tambaya akai. Kin gane? Ina so ki kwantar da hankali. Abin da zai faru ba wani daɗewa za mu yi. Yanzu turaren nan kina da sifirimiya? Akwai shi? Nawa kike sai da shi? 4,000 zan karɓi ƙwaya uku. A tamfar kuma kina da ladi gidan biki ko kuma kin san kayayyakin a hanya ma yan rabar da su wallahi.
Ka akwai ba wanda babu a cikin jaka.
Ai zaɓa zan yi. Haba, kwantar da hankalinki mana 'yan mata. Wallahi tallahi. Wannan mayafin ma ina ke haba uwa biki waye ba. Me a ciki? Haba da Allah.
Abba malam. Abba.
Kin ga irin wannan yadin ina son ki kawo min kamar ƙwaya 60. Bara in tuɓe miki ki ga.
A'a. What? Na gani. Za a kawo maka amma ka sai dai na jin mus a hannuna san kawo maka kaya.
Allah.
Duk abin da kake yi baka zaro ko sisi ba kana ta mun shirme.
Ki ce ke ba kin waye nake ta wahalar da kaina. Haba da Allah. To kin san mu yanzu. Farin ciki muke nake. Wannan kin gane kuɗin da na baki wannan wani gajeren wando ne yake dan ci min hatsa, bara in kwance ki ga sahid ɗin girman nawa.
A'a, tsaya. Ai akwai ƙanina a wani.
Kanin ki kuma?
Eh, kayan ai wannan sample ne amma irin wanda kake so babu. Bari in fita in je in karɓo maka ɗaya.
A'a, to tsaya ki shiga ciki ki min awo sai ki min iri ɗaya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, awa na ni zaki in yi haka in yi irin mai tabaje ɗin nan.
To ka jira ni, bari in ɗauko tape.
Haba yarinya, da haƙora na fa 30 kika gani. Ya za ki ce za ki mun wayo bayan tun da muka taho a kasuwa fa muka haɗu, kuma na kawo ki har unguwanmu har gidana, kuma ki ce wai tare kike da ƙanin ki? Ai na ƙanin naki ki ban gan ki ba.
Kiransa ne, baka ji ina waya ba na saito masa layin?
To kin ga na fahimci renawa kike. Ara. Haba.
Eh.
Ke yanzu kayan da zaki rinka yawo a rana sai ki awa 4 awa 5 a rana baki samu 500 ba, abin da zaki dan muje minti 30, mu da ba wani wahala muke da wannan ba.
To shiga ciki, bari in shigo in baka.
To kai kai, to a jika a jakar.
A'a, ka shiga mana.
Allah ku kai ya sa Allah ya tallahi ni kin ga da koma fankan nan, kin ga tun da cikin zafi ake yi. Shiga ga fanka, kin san kana yi kana jin su iska tana shiga harkar ta fi fadawa kai.
Ka shiga ciki, ina zuwa.
Allah ku.
Eh, shiga mana.
Kai.
Shiga ciki.
To ku ta gaskiya rashin kunya ta ba zan iya yi ga rana gani ba, bari in faɗa ciki.
Yauwa, shiga ciki, ina nan zuwa.
Eh, ke ma sai ki samu, kina ji? Ki rataye kayan ki anan.
A sama ko?
Eh, a sama.
To, shiga.
Yawwa, sai ki shigo fayau ɗinki. Kin gane? Yawwa. Za ki shigo ne?
Eh, ina zuwa.
Za ki shigo?
Zan shigo sai na zo.
Za ki ne shigo?
Eh.
Allah.
Allah, ina zuwa.
To. Za ku je. What? Ke nake jira fa. Ke nake jira. What? Subhanallah. Ka ga tsinanniya? Ta karɓe kuɗin ta yi waje wallahi. Ni na zaci tsirara ta tsaya yi wallahi. Ni fa yaron nan na gaji da shi. In ban da ɗana ne wata ran na ɗaure shi sai na mai mugun duka wallahi. Yaro kullum cikin shaye-shaye cikin buguwa.
Hakuri za ka yi, ai addu'a za ka dinga mai.
Amma yanzu Ya yi girman da.
Allah ya shirye shi.
Kai. A bar ka je ka sha uku? Kana. Kana.
Yawa. Tsaya malam. Tsaya Allah. Tsaya Ka tsaya ka saurare.
Kin ji ko? Me haka?
Ba komai ba ne ba. Karaji. Taimako nake da abubuwa da kowa ba ni da komai, maraya ne. Duk wanda ya taimaki mara Allah zai taimake shi.
Ga gyatumarka ga ubanka tsaye, kai ne maraya. Ko ba da kai nake ba? Ni ba ubanka ba ne? Wannan ba uwarka ba ce?
Wa?
Wannan.
Eh?
Cika.
Ka sa ran nan aka ce ana ruwan wiwi, ana ruwan shole duk ƙwace-kwacen kayanka da nake na wurga sama sai su ta ɗisowa a zaci ruwan wiwi ake. Amma saboda baka da mutunci, ga iyayenka, ga ubanka, ga uwarka, ka zo ka ce a taimaka ma maraya, baka san gidanku ka shigo ba ne?
Wai na yi wata magana a nan?
Dama abin da kake zuwa kake faɗa kenan, kashe mu kake da baki kenan.
A ai ba kuma bane wannan Malam Abu ya ce a baka.
Shara ce fa ya ɗauko.
La ilaha illallah.
Sharar ka ɗauko Malam Habu ce a bani?
Kai.
Eh?
Eh?
Wallahi ka ci ubanka. Kai ba za ka taɓa daina wannan shaye-shayen naka ba ko?
Gaskiya wani kai wa duk sai karɓi kwalba a rurawa duka baka.
Kai ɗan Musa, ka ji tsoron Allah fa.
A ɗawa ke kika
Karban maka baki fa, kama ka fa zai yi fa ɗan Musa.
Haka ne, uwa, uwa, maganar ka haka ne wa, wallahi bakin ku ya kama ni. Ya haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yalla. Ina
Kai, ya ci maka ce dan uwanka.
A'a, ni mutuwar nake son tarbe ta.
Oh, da za ciki su za ka yi mata na ka turo ma.
A'a. Tambayar ta zai akwai abinci ya.
Na Nura.
Wannan yaron ina ga gidan wannan za mu kai shi.
Kawai a kai shi mari.
Ba a mari ba, a je can ƙauye mai tofi.
To shi ke.
Hello. Aradi kasuwa ta gyaru, kasuwa ta gyaru, shugabanci ya samu. Kabiru Fiyaro shi ma ya tabbatar da gaskiya, Ciyama Alaza ya tabbatar da gaskiya. Abin da nake so da kai, sai da rakumi shida ka turo kuɗi, saboda ina so in fara yi oda daga China. Kasuwa ba korafi, ba a sungume sungumen mutanen mu wallahi. Yawwa, sai ka zo. Wa alaikum salam.
Kasuwa ta kuma da buzaye?
Ha? Kai me kake nufi ne?
Ayo, ai sabon salo ne na gani wai tusa da nasu fika.
To.
Alƙur'an.
To.
Gaskiya. Kasuwa yanzu ta koma ma buzaye su ma sai da waya suke, sun waye wadda sai da
Kai kar ka zagi buzuwa radu, a radu za ka shi ubanka.
Amin.
Kasuwa ko ina bidan Najeriya ne. To kuma za sayar da waya ba wayar da babu shi. Saboda kasuwa ciyaman ya fito mai kirki. PRO ya fito mai kirki. Ka san duk inda kaga kasuwa na walwala ta ƙarƙashin PRO ne.
Gaskiya ne.
To shi yasa muka mayar da hankali muka sayar da rakumi muka tsaya shagon waya.
Gaskiya ne.
Wane iri kake so?
Yawwa, buzu. Zan samu ta 1000 kacal in siya samu.
Uban karat. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Suna na fi duba wanda aka fi sani da ina al'ummar matasan kasuwa da ke Farm Center, ina da cikin matasan kasuwar waya da ke Farm Center. Ga nagari wanda zai tsaftace mana kasuwancin mu, bunƙasa mana kasuwancin mu, ya ɗora jihar Farm Center a doron gaskiya.
Ka kira shi da Jangwarzo.
Honorable Lawan Ibrahim.